Salam kyakkyawa ne wanda Allah bai tsara zubin fuska irin ta manzon Allah ba. Shi yasa Maulanmu Shehu Ibrahim yake cewa walastu ara mustahsanan gairu wajhihi gaira wajhihi, yace ban taɓa ganin mai kyan fuska irin fuskar manzon Allah ba. Shehu Ibrahim yace kai falaisa jamalun gairu wajhil mudassiri, yace kai wai mai ma kyan fuskar annabi laisa ma babu shi kwata-kwata. To haka fa annabi alaihi salatu wassalam yake. Shi yasa kana ganin manzon Allah to daga kansa Allah ya ƙara da kyau. Shi yasa shi kyau guda 100 ne, guda 99 Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara shi, Allah kawai sai ya ba manzon Allah. Saura guda 10, guda 10 Allah ya ɗauki guda 9 Allah ya ba wa annabi Yusufa ɗan annabi Yaquba ɗa ga annabi Ishaqa jikan annabi Ibrahim. Guda ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kacalcala shi, Allah ya ba wa aljanu, ya ba mutane, ya ba dabbobi, ya ba tsuntsaye, ya ba ƙwarika, duk abin da ka gani mai kyau to daga wannan guda ɗayan ne. Idan kana so ka kamo annabi Yusufa a kyau, to sai ka tattara kyan mutanen duniya, Larabawa, Indiyawa, Turawa, Canisawa, har mu ma 'yan baƙaƙe-baƙaƙen Hausawa da Yarabawa da gamunan dukka tattara mu baki ɗaya, da kyan aljanun duniya, da kyan tsuntsayen duniya, da kyan ƙwarikan duniya, da kyan dabbobin duniya, ka tattara ka manna wa mutum ɗaya sau 9, sannan zai kamo annabi Yusufa a kyau. Shi kuma annabi Yusufa in zai kamo annabi alaihi salatu wassalamu a kyau, sai an haɗa kyansa irin irin kyansa sau 90, sannan fa zai kai manzan Allah. Kaga ko ba zai taɓa kaiwa ba. Shi yasa saboda kyan annabi Yusufa, Allah a cikin Alƙur'ani ma sai da ya bayanin kyan annabi Yusufa. Lokacin da Zulaika ta nemi annabi Yusufa a kankin kanta, ita Zulaika, amma da ta ji matan Misira ana yi mata waƙa, ana zambo, ana imra'atul azizi turawidi fataha an nafsihi, kai ku yi mata uzuri qad shagafa ha hubba. Da ta ji wannan sai ta ce a a a a a, matan Misira ni suke wa irin wannan. Nan da nan Zulaika ta sa a tara mata ‘'yan matan Misira da zawarawa da masu aure, za ta yi walima. Aka tara mata mata, ta ɗau kankana, aka ce gabewa, aka ce dai gashi nan saɓani, sai ta ba su, sannan ta ɗau wuƙa ta ba kowace daga ɗayansu, ta ce a yanka kafin a yi walima. Nan da nan fa mata suka shiga yanke-yanken kayan ababen marmari. Annabi Yusufa yana ɗaki. Zulaika ta ce, ya Yusufa, yanzu na sa mutane in tara su in ba su aiki, amma ba za ka je ka yi musu sanne da aiki ba, wannan kaidi ne irin na mata. Annabi Yusufa ta ɗauki kaya ta ba annabi Yusufa ya sa. Da annabi Yusufa ya fito, ya ce, kai sannunku da aiki. To ƙa'ida idan kanka yana ƙasa kana aiki aka yi ma sanne da aiki baka san muryar ba, za ka ɗago kai kaga wai wane ne ke ma magana. Ai wannan ta sa ‘yan matan Misira da zawarawa suna ɗago kai, ai kawai suka ga annabi Yusufa. Ai kyan annabi Yusufa kawai sai ya zuƙe su, ai kawai sai suka shiga cikin ɗimuwa. Me suke cewa? Wa ƙulna hasha lillah, ai falan ma ra'ainahu, yayin da suka ga annabi Yusufa, wa ƙulna hasha lillah, suka ce kai tsarki ya tabbata ga Allah, ma haza basharan in haza illa malakun karim. Suka ce kai wannan fa ba mutum bane ba, sai dai in mala'ika ne. A cikin mala'ikun ma ba ma ɗan ƙarami ba, a'a babban mala'ika ne. To fa kaji fa yadda mata suka ɗimoce. Zulaika ta ga mata sun Shagala da kallon Annabi Yusufa akan yanke-yanke. Wata ta yanke hannunta, wata ta suma, wata ta shiɗe, wata ta shiga jazaba, wasu na faɗa albarkacin bakinsu. Zulaika ta ce, "Kai, me kuke kallo ne haka?" Aina mata sun shagala da kallon Annabi Yusufa. Ta ce, "Kai, wai me kuke kallo ne?" Ina mata ba sa jin ta. Sai da Zulaika ta daka tsawa, sannan fa wasu suka dawo cikin hayyacinsu. Suka ce, "Zulaika, wannan wane ne?" Sai ta ce, "Wannan shi ne Yusufan nan da kuke zargina a kansa na neme shi. To ku sani fa, shekararsa 40 a gidana yana kaiwa yana komowa. Amma ku gashi na ‘'yan mintuna kaɗan kun kasa mallakar zukatanku. Ku tashi, walimar ma an gama, ba an fasa." Nan da nan fa mata suka tashi, wannan ta tafi gida, wannan ta nan, wannan ta nan. Annabi Yusuf kawai shi kuma ya koma ɗakinsa. Mata fa suna zuwa, wata ta ja ƙofa ta rufe. Idan mai gida ya zo ya ƙwanƙwasa ƙofa, ƙwan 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 ƙwan, matar gidan ba tana nan ne? Eh, tana nan. Yusufa ne? A'a, ba Yusufa bane ba. To in ba Yusufa bane ba, ya haƙuri, ba za a buɗe gidan nan ba. Kai, mutane ba sai suka shiga cikin wani hali ba. Mai ɗan ƙarfin zuciya daga matar ita ce za ta zauna ga ta ga mijinta. Amma kawai mijin sai ta tana, "Yusufa, Yusufa." Ya ce, "Ke wani Yusufa?" Ta ce, "Wallahi wani ne a gidan sarki, a gidan sarkin Misira." Sai ce, "To ya na ji kina ambatansa?" "Wallahi sansa nake." "Sansa? Eh, to ni kuma ba to ai kai mai gida ba na ganin ka da kyau ne, kai ka gan shi kuwa wani kyakkyawa ne." Yo, aure ba sai ya dinga mutuwa ba, aure ya dinga mutuwa. Kai, da kansa Annabi Yusufa ya ɗaga hannu ya ce, "Rabbi sijina ahabbu ilayya, ya Ubangiji, ni fa kurkuku shine mafi soyuwa a gare ni daga abin da matan Misira suke kira na zuwa kansa." Nan da nan fa Annabi Yusuf ya ɗaga hannu ya addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya amsa addu'ar Annabi Yusufa. To kaga wannan fa ɗan kaɗan ne banda matan da suka dinga mutuwa akan Annabi Yusufa. To kaga wannan makura ce irin ta kyan Annabi Yusufa. Ka dubi kyan Annabi Yusufa, duk ɗan aljanna, duk ɗan aljanna yana shiga aljanna ne da kyan Annabi Yusufa. Daman kana zuwa matattakala ce, kana taka ta za a zuƙe kyanka. A'a, ba Indiya ne kai, Balarabe ne kai, Bahaushe ne kai, Bafulatani ne kai, wani yare ne kai, wannan matattakala za ta zuƙe kyanka sai ta baka kyan Annabi Yusufa. Da kyan Annabi Yusufa ake shiga aljanna, amma dukkansa bai kai manzan Allah ba, alayhi salatu wassalam. To shi yasa in dai kyau ne daga manzan Allah an ƙara kyau, alayhi salatu wassalam. Shi yasa Annabi alayhi salatu wassalam, wato lokacin da Annabi alayhi salatu wassalam za su yi hijira shi da Sayyidina Abubakar, ai sun biya ta wata alƙarya. A wannan alƙaryar akwai wata dattijuwa ana ce mata Ummi Ma'abadin. Ummi Ma'abadin, Annabi sun zo za su wuce, sai suka ci suna buƙatar guziri, ai sai suka yada zango a wannan alƙarya. Annabi suka nemi Ummi Ma'abadin in tana da wani abu ta ba su na guziri. Ga Annabi suna buƙata, ta ce, "Ayya, ai babu komai da zan iya baku." Annabi alayhi salatu wasalam da ya juya haka, Annabi ya ce, "To ga wata akuya can a turke, da zaki mana izini, ai da an tatsi nonon." Ta ce, "Kun ga wannan akuyar ba ta da lafiya, ta ƙanjame, ta rame, ta fyaɗe, ta zuge, saboda rashin lafiya ta kasa bin ‘yan uwanta kiwo." Annabi ya ce, "Da zaki izini da an tatsa." Ta ce, "Na yi izini." Annabi ya ce, "Ba mu ƙwarya." Ta ɗau ƙwarya ta ba Annabi. Annabi alaihi salatu wasalam ya tinkari wannan ainihin akuya. Ummi Ma'abadin ta ɗan zauna ta kashingiɗa haka, wai dan ta ga yaya za a yi ga wannan bawan Allah, ga shi ga akuya, ya za a yi tatsi wannan akuyar? Sannan saboda me nonanta ya ɗafe, ya lankafe, ya shige ciki. Ai Ummi Ma'abadin Tana kashingiɗe tana kallon Annabi alaihi salatu wasalam. Ai Annabi yana zuwa jikin wannan turken akuya, Annabi sai ya ajiye wannan ƙwarya. Annabi alaihi salatu wasalam ya sunkuya haka, nan gashin kan Annabi ai kawai sai ya rangazo. Annabi alaihi salatu wasalam ya sa hannunsa, Annabi da ya kama gashin, Annabi kawai sai ya jefa shi washar, kawai sai ya dira a nan kan kafaɗar Annabi. Ummi Ma'abadin kawai sai ta ga wani irin gashi ya yi wani irin yalalala haka ya zuba nan kafaɗar Annabi, ga wani haske tau ya tashi daga goshin Annabi. Ummi Ma'abadin ta ce, "Kai, wannan wani irin kyakkyawa ne haka?" Ai Annabi yana sunkuyawa, Annabi sai ya ja nan, Annabi rigarsa nan kawai sai ya zage. Ai Annabi yana zugewa, Ummi Ma'abadin kawai sai ta ga nan sangalalin hannun Annabi, kawai ta gan shi wani irin hannu ne mumul-mumul, kyakkyawa, dogo. Ai Ummi Ma'abadin kawai sai ta tashi zaune ta ce, "Kai, bara in kalli kyau iya kyau." Shi yasa ana rawaito kyawawan siffofi na hadisan Annabi a wajen Ummi Ma'abadin. Tana daga cikin waɗanda ake rawaito kyan siffar manzon Allah alayhi salatu wassalam. To wanda ta sa Ummi Ma'abadin ta ga kyau iya kyau. Haba, Annabi alayhi salatu wassalam yana taɓa wannan akuya, ai akuya kawai sai ta sambal, kawai ta miƙe, ai sai ta girgije, tsohon gashin jikinta ya zube, sabo ya tofo. Annabi yana taɓa hantsarta, sai ga nono tsartsar ya cika hantsar. Annabi yana kama hantsar, ai yana ja. Ƙa'ida in za a tatsi nono, akuya ce ko dabba, sai an ɗan ɗaure ƙafarta, sannan sai a dinga ja haka, ana ja ana tatsa, ana ja ana tatsa. Amma Annabi da ya riƙe ƙwaryar haka, Annabi da ya kama, Annabi yana ja zuga ɗaya, ai kai ka ce famfo aka buɗe sha, kawai nono kawai sai ya cika ƙwaryar. Annabi yana ɗauke hannunsa kawai ɗub, kawai sai ya ɗauke. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ɗaga ya ce, "Alhamdulillah." Annabi ya ce, "Abubakar, sha." Annabi ya sha, Abubakar ya sha, alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce, "Ummi Ma'abadin, kina da wata ƙwaryan ne a cika miki?" Ummi Ma'abadin ta ce, "Ƙwarai." Ta je ta ɗebo akusa, ta ɗebo ƙwarare, ta ɗebo wannan, ta ɗauko, ta kawo manzon Allah. Annabi ya dinga ja yana cika mata, yana ja yana cika mata, alaihi salatu wassalam. Ka ji albarka irin ta manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya gama, Annabi ya ɗan kuskure bakinsa, Annabi ya tsartar da wannan ruwa. Ai gidan Ummi Ma'abadin ai sai ya cika da ƙamshi ko ta ina. Annabi ya ce, "To Ummi Ma'abadin, daman hijira zami daga Maka muke, mun taso za mu nufi Yasriba, Madina kenan." Ummi Ma'abadin, Annabi ya ban kwana da ita. Annabi yana tafiya ba daɗewa sai ga mijinta Abu Ma'abadin. Shi kuma mutum ne mai san labari. Ai yana shigowa kawai gidansa ya kauraye da ƙamshi. Ya ce, "Ke Ummi Ma'abadin, me yake faruwa?" Ta ce, "Wallahi kaji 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 abin da yake faruwa. Kaga nan ya cika mana da nono, nan ma, nan ma, amma wannan mutumin kyakkyawa ne, kai ka gan shi kuwa?" Ya ce, "Kai, wannan mutum mai albarka ne, da na riske shi da na bi shi." To malam, ka ji fa irin kyan manzon Allah alayhi salatu wassalam. Shi yasa kamar irin su Barra'u ana rawaito kyawawan siffofin Annabi a wajensu, irin su Ali bin Abi Talib, irin su Imam Hassan, irin su Imam Husaini, waɗannan ana rawaito kyawawan siffofin Annabi alaihi salatu wassalam. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam kyakkyawa ne. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa nabiyun azimun lam taral ainu misluhu. Yace annabi ne mai girman ƙadari wanda ido bai taɓa ganin irin manzon Allah ba.